Su a matsayina na shugaba Aliyu Muhammad, ya kamata a ce idan za a yi abu shi wai to gayyata na kamata a yi muku ne kamata in gayyata.
Na'am.
Ita ƙungiyar ce bata gayyace mu ba.
A ai ana ganin Alhaji Yahaya a matsayinka na shugaba, ai kai yanzu ai sai dai kai gayya, ba wai a gayyace ka ba.
To ai shi ba tashi ta ba wuce rataya kai. Kai wallahi Aliyu. Ta Ali ta wuce rataya.
To menene ba rataya ba ne?
Ai ka rataya mutu. Shi buga ka buga kai to shi Ali da hannunka na bugu da na kwani da duk ta kwale kai ga ciki ne ya bace ya ta bugu.
Faɗuwar da dogon dogo ya yi ta farko. Ai a nan ɗin ya ci bugu ne, ka gane? Sai ya tafi zai faɗi, sai ya riƙo Ali Kanin Bello, sai an kaga kaman kokowa ne don shi.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a kowane lokaci mukan kawo muku dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya na gida Najeriya ko kuma na ƙetaren Najeriya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Wannan rana ta wato Alhamis, wanda ya daidai da 28 ga watan 8 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Za mu iya cewa masu kallo, an yi damben sarauta a jihar Kano, inda Allah ya bawa Sarki Ali Kanin Bello nasara ya buge dogon dogon Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa. Ali Kanin Bello daga ɓangaren Jamus shi kuma ya nasara ya samu wannan sarauta. To, za mu ɗan yi sharhi, sannan za mu ɗan taɓo ɓangarorin nan guda biyu, ɓangaren kudu, arewa da kuma Gurmaɗa. A inda za su faɗa mana albarkacin bakinsu. Mun ji wai Gurmaɗa suna cewa wannan dambe kokowa ce. To za mu taɓo ɓangaren Gurmaɗa a wannan shiri, sannan za mu taɓo ɓangaren Jamus ma a wannan shiri, mu ji menene ra'ayinsu. Sarki Ali Kanin Bello dai ya ɗare wannan kujera ta gadon mulki na sarautar dambe, kuma muna taya shi murna, Allah ya taya shi riko. To amma sai dai me ake cewa, Bahaushe yana cewa wai ana dara sai ga dare yayi. Gurmaɗa suna ta kira a waya suna cewa wai wannan dambe wai ba sarkin dambe za a kira Ali Kanin Bello ba, sai dai a ce masa sarkin kokowa. To koma dai sarkin kokowa za a ce, za mu ji daga bakin jama'a mu ji shin abin da Gurmaɗa suke faɗa haka ne ko kuma ba haka ba ne. Da farko za mu lalibi wani ɗaya daga ɓangaren Gurmaɗa kafin mu lalubo shi ɓangaren Ali Kanin Bello ɗin, ko kuma mu lalibi ɓangaren su Gurmaɗa, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kasa Ankari, mu ji shin wai abin da suke faɗa ina suka samo wannan batu na cewa Ali Kanin Bello kokowa ce. Sannan kuma mu dai a gaban mu aka yi wannan dambe, kuma mun ga alƙalin wasa, wato referee kenan, ya ba da wannan kisa. Kaga idan kokowa ce kuma ai kila za mu ce ila shi wato alƙalin wasa ba zai ba da wannan kisa ba. To za mu ji daga bakin ga ɗaya daga cikin ɓangaren Gurmaɗa, shi ma kamar wanda muka lalube shi ya kira a wayan tafi da gidanka, inda za mu ji ta bakinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. Bala Aminu.
Barkanka da wannan lokaci.
Bala Aminu. Barka ne, ya gari?
Alhamdulillah. Da farko za ka gabatar da sunanka, sannan ka faɗi daga inda kake, sannan ka faɗi wani ɓangare kake goyon baya a harkar wasan na damben gargajiya.
Gaskiya ne. To sunana Alhaji Murtala Shagun Sokoto.
Na'am.
Eh, Alhaji Murtala Shagun Sokoto. Abinda a bayani na game da
Ɓangaren wanne ɓangare kake goyon baya?
To ɓangaren da nake goyon baya gaskiya Gurma da nake goyon baya.
To Gurma da kake goyon baya?
Gurma da nake goyon baya.
To ga ka a cikin wannan shiri na faɗi ra'ayinka. Wannan shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, amma ba ma yadda da zagi ko cin mutuncin wani. Yauwa, idan muka ji mutum ya fara zagi za mu yanke kiransa. Yauwa, ko kuma mu ji ya ci yauwa, ko mu ji ya ci mutuncin wani.
Wasa ce gaskiya da waɗan ra'ayi don a
Yauwa, wannan faɗar ra'ayi ne, ka faɗi ra'ayinka, wani ma ya zo ya faɗi ra'ayinsa.
Ya faɗi nasa, gaskiya ne.
An yi damben sarauta a jihar Kano wanda aka fafata ranar Ladi da ta gabata, wanda ya daidai da 24 ga wannan wata na 8 da muke ciki, wanda aka fafata da ɗanku dogon dogon Mai Takwasara da kuma Ali Kanin Bello na ɓangaren Jamus, wanda Allah ya bawa Ali Kanin Bello nasara ya ɗare wannan kujera ta karagar mulkin damben sarauta. Kuma damun shi ya dawo da takobi Damun ya ce kuma wata takobi sarauta ta koma gidanta. Sai gashi ta koma gidanta. Ya me zaka ce game da wannan wasa? Me ya baka sha'awa? Sannan kuma menene kake ganin kake da tsokaci akan wannan wasa na sarauta?
To, Mala Aliyu.
Na'am.
Wasan da an kai ta damben sarauta, gaskiya damben sarautar nan final bai yi kyau ba, ko ba gaskiya ba.
Menene dalilin ka ce bai kyau ba?
Eh, abin da yasa bai kyau ba, Mala Aliyu, damben da duk wanda ya biya dambe ya shigo, ko dan arewa kake kana murnar da ya kunci, amma kayan son dambe a tsaya a buga a buga a buga a buga ana kuwa, ko ba gaskiya ba, sannan mutum ya buge mutum. Amma an zo damben sarauta na farko ba amma taɓa haka war ale ba, saboda da taɗa ana yi da ya kama da kokowa ya kasuwa an ka ce a dawo. Kaga tun nan abu ya lalace, dambe final bai sha ba, ai abu a wadi kuma an ce a dawo, ba kisa ba ne, kokowa ce. Aka koma dawowa kuma ya biyo ga dogo dogo, ya biyo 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 dogo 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 na buga, ale ya riƙe hannu ne, ale ya ciki ne ya ta kwankware, ya kama ta bugu, ya kama ta bugu, kamar kaga ga dambe ba irin wannan. Ni to shawara gaskiya son in ba suwa game da irin wannan, Ali ya zanka kaɗa a kaɗa, ya bar cewa zai bugun mutum sai ya rungume shi ya mace. Ya sa cikin jiki ne yana ta duka, yana ta duka har mutum ya waɗi. Ni wannan sai in dokai ba dambe ba, ko ba gaskiya ba, tsakani da Allah. Amma Allah duk wanda na kallon dambe da bakin su gundumi su wanga su gundumi su gashi nan kankin cibi suwa duk mun kallon su duk wanda ki da ka har an ka to kansu jaharu. To ba dan dambe ne kana irin war ali kai gaskiya da gehen kudu da gehen Jamus da gehen kowa, sai dai in ba hagu kake ka kaɗo a kaɗa ka sace ka buge, in ba da me kake ka jeho ku jeho ta, in ka sace mutum ka buge shi.
Kace
ko jaharu da ya kwanta aka ji Aliyu, ko jaharu da kwanta ta so ya kai buga ya taso ya buga aka jaharu ka tafi. To amma Ali in ka buga bai buga, sai dai ya kama hannunka da na riko da na bugu duk ya tankware ka, ya riƙe cikin ka, ya ta bugu ya ta bugu haka wani. To ka ga wanga sai ni to kai ba dambe ba gaskiya, ko ba haka ba. Illa shi dan leci in yana ra'ayin Ali to ya samu nan gida ne gaba ya ƙara buɗe wani gida na yan kokowa, ya samu yan kokowa ligar.
Yau kace menene sunanka?
Sunana Alhaji Murtala Shagun.
Alhaji Murtala Shegun, shi wannan damba na Ali Kanin Bello. Kamar yadda ka faɗa kace kokowa ce. To kana ga a dambe babu rataya ne?
To ai shi ba tashi ta ba wuce rataya kai. Kai wallahi Aliyu. Ta Ali ta wuce rataya.
To menene ba rataya ba ne?
Ai ka rataya mutu. Shi buga ka buga kai, to shi Ali da hannunka na bugu da na kwani da duk ta kwale kai ka ciki ne ya bace ya ta bugu ya ta bugu ka haka faɗi. Ka ga ba shi ba
To ai shi da mun damba dan tsaiwa ne ai.
Ya dan mun dubara na gaskiya, amma
To tunda har ɗanku ya dafa ƙasa, ai kaga za a iya cewa an ci shi kenan.
A dambe dan sata ne, a sata a buge shi a dambe, amma haka shi kowa na korafi kan wanda ya ka dambe, kuma kaga in mutane suka kawo korafi kan yadda kaka abu, to kaga abin nan ga alamu kila yana da yan matsala, ko ba gaskiya ba. Tunda ba ni ɗaya ba, kowa zaka je yana kawo korafi kan wannan rukun da Ali ka yi yana mai da abu kokowa, saboda Ali tun farko wasa ce kokowa ya fara yi garin su.
Amma Alhaji Murtala.
Ya bari ya shigo da Eh.
Amma baka ganin ku gurma da ku ne kai kuke korafin ko a matsayin ku kaɗai kuke korafi cewa Ali kokowa yake?
To kai wani Aliyu sai yan Jamus ai ba su korafi tun da su haka suka so misali, ko ba gaskiya ba.
A akwai kudawa mana. Akwai kudawa, ai ban mu taɓa jin sun yi korafi ba.
A kudawa suna korafi kan wannan gaskiya. To su kudawa kai Aliyu, ai su kudawa yanzu ga dambe ma ba su da kamar kowa haka irin gaskiya, wai manyan da ko su inda suna da manyan da aka gwamza da su.
Ba su da jarumai.
Haka gaskiya. A gaskiya Aliyu sai sun kore. Amma kudawa gaskiya ba su da manyan yan dambe.
To Malam Murtala, da yake lokacin naka ba shi da yawa, me yafi baka sha'awa a wannan wasa na sarauta?
To sha ɗaya da Ali ban, ko ba gaskiya ba. Ka san ko ba ra'ayi ne, ina waɗin gaskiya game da abin da ya nika na kamo ku ne kallo ɗazu ɗazu. Na ga hirar da ka yi da shi, ko ba gaskiya ba. Yadda miliyan 2 na aka ci da buhuwan shinkafa biyu da taliya 10 da mota. Ali ya zamna da su Alasan da autan Mamman da wangan Jino Ramadan nan, ko ba haka ba?
Haka.
Ya ce zai ba Alasan miliyan 1. Zai ba Autan Mamman miliyan 1, zai ba Jino Ramadan 700,000. Zai ba Autan Mamman buhun shinkafa, zai ba Alasan buhun shinkafa, zai ba Jino Ramadan taliya guda biyar su ba geta ɗin nan misali. To kaga Ali bai tsakani da Allah. Ali duk abin da aka yi, ko ba gaskiya ba? Kuma ya kyauta, don wallahi na ji daɗin wanda ya kaga ya nuna shi gaskiya ba kuɗi yake so ba gaskiya.
Sarauta kawai yake so.
Sarauta yake so, tunda kaga duk abin da a samu, ai motar ma na gane ta ba sabuwa ce ba gaskiya. Sakan kuma motar kila ba ta wani kuɗi, amma haka saboda yana son kamar haɗin kansu da shi, ko ba gaskiya ba? Kuma sun ka yadda hatta ki sun ka da yayi wannan magana saboda sun ji daɗi. To ko buga wasan kai abin da za ka samu, ai abin da ya baka kamar ka mai. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Kuma ana yin a buga ɗin kai ka faɗi ko faɗi kila ya dawo Allah ya bashi. Kuma duk ya canya abi ne tsakani da Allah, ko ba haka ba?
Haka ne.
To amma kan adalcin da ya yi wannan ya bar musu, wala ya kyauta kuma ya adalci. Gaskiya ya adalci wannan Aliyu kan gaskiya tsakanin da Allah ya kyauta. To kaga ni ina faɗin gaskiya game da ra'ayi, game da magana wasa, ko ba haka ba?
To malam Gaskiya ne. To
To in wani na duwar Ali ya ganin ya yi bai yabo ne wallahi.
To Malam Murtala, lokacin namu ɗan takaitacce ne, muna godiya da lokacin da ka ba mu, kuma za mu sake laluɓar wani ma domin shi ma ya faɗi ra'ayinsa.
Ba eh to To zai da matsala Aliyu, Allah ya sa.
To masu kallon mu, Murtala daga jihar Sokoto kenan muka tattauna da shi a wannan shiri namu na faɗi ra'ayinka, inda yake ƙorafi cewa wai Ali Ƙanin Bello ko kowaye a wannan dambe, ba kaɗa in kaɗa ba ne kamar yadda ya faɗa. To za mu lalibi ɓangaren Jamus su ma mu ji shin su kuma ya suka ji wannan batu na wato shi a Alhaji Murtala daga jihar Sokoto Gurmaɗa, wanda shi ma ya faɗi nasa ra'ayin. Yanzu muna lalubar wani daga ɓangaren Jamus kafin mu karkare da Alhaji ya Bini Yusuf Kashi Ankari, shi ma mu ji ra'ayinsa, mu ji in shin ya gamsu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da farko za mu so ka ɗan gabatar da sunanka.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Umaru Sokoto.
To Malam Umar, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Aliyu Muhammad, ya gari.
Muna tare da kai yanzu, duniya na tare da kai, kuma a wannan shiri namu na faɗi ra'ayinka, kamar yadda ka sani shiri ne wanda yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani.
Gaskiya ne.
Yauwa, sannan a wannan shiri mun tattauna da ɓangaren Gurmaɗa, inda kamar yadda na faɗa da farko an yi damben sarauta a jihar Kano, wanda da farko ma dai na san baka ka faɗi Umar, Alhaji Umar daga jihar Sokoto, baka faɗi wannan ɓangare kake goyon baya a dambe ba.
Eh, gaskiya ne, ni ba are ne cikakke wanda Famis.
Kai Jamus ne, kai ba are ne ko Jamus?
Ni ba are ne wanda Famis.
Na'am, to Malam Umar, kamar yadda ka sani an yi wasa na damben sarauta a jihar Kano, kuma Allah ya bawa sarki Ali Ƙanin Bello nasara, wanda ya buge dogon dogon Mai Takwasara ya ɗauki sarauta. Damun wannan sarauta dai daga ɓangaren ku ta fito, ku kuka dara takobi kuma kuka ƙara ɗaukar takobin ku. Sai dai Gurmaɗa sun ce fa wannan damben fa Ali ba za a ce masa sarkin damba ba, sai dai a ce masa sarkin kokowa, dan da kokowa ya ci sarki, ya ci dogon dogon Mai Takwasara. Kai ka kalli matsayin kokowa a wannan wasa?
To alhamdulillah Aliyu Muhammad, to Aliyu Muhammad, wannan dandan in dai mutum ya tsaya ya natsu ya duba
Na muna tare da kai.
wani.
Muna tare da kai.
Ai idan ka kula faɗuwar da dogon dogo ya yi ta farko, ai a nan ɗin ya ci bugu ne, ka gane? Sai ya tafi zai faɗi sai ya riƙo Alƙalin Bello, sai an kaga kaman kokowa ne, don shi a lokacin inda ba za su haɗu da Alƙalin Bello ba zai iya tsayawa da kafafuwansa ba.
Eh.
Shi ne sai ya riƙo Alƙalin Bello sai an kaga kaman kokowa ne.
Eh.
Shi ne aka ce ba haka ba, to ba mu damu ba, za a koma kuma za a koma duniya ta gani bugu ne ya kasa cinyewa ya je dafa hannunsa. Wannan ba kokowa ba ne.
Wai sun ce wai Wai sun ce wai ai gaba ɗaya wannan rataye wanda yake babu rataya, babu wannan ratayen a koko a dambe, wai dambe ɗan jefa in jefa ne.
A wannan dabe. To da na ji ma ɗan jefa in jefa ne, ai shi da ya kai wannan matsayin ba jarumtarsa ta kai shi wannan matsayin ba.
Eh.
Shi dogo dogo.
Haka ne.
Tun da sai da aka yi an bar mutum wajen biyar tsaye, kaga ga ayi kullun, ga Ali Kanin Bello, ga wutan Mamman, Ga Alasan. Waɗanda duk suna tsaye. Kuma in ka kula duk daga cikin su wani ayi kullum ma bar mai yayi dambe. Ai bar mai yayi, mun gani, mun san yadda an kai dambe. Mun san me an kai ciki. Bar mai yayi dambe don a lokacin da ai kullum bai ban man dambe ba, bai isa kai wannan matsayin ba. To kaga ba jarumtarsa ba ce ta kai shi.
Kana ganin ba hannu ya buge ayi kullum ba?
Ba buge shi ba, wannan sun shiryo ne. An shiryo ta, ai an gaya mana cewa shi ai kullum sayan sa an kai. Saboda a kai shi. To me yasa ai da ya kamata hakan da aka yi hakan suka rage, sai a zo a mutum kuɗin da suka rage sai a watsa mutum biyu su ɗauko, in Jamus da Jamus su ɗauko, sai shi shi ɗauko wani, sai a yi dambe. Still nan ma in Jamus sun buge, in ya ne in an cire shi sai Jamus su yi final tsakanin su.
A to ai ba a final kuma ɓangare da ɓangare.
To kaga haka shi dai na ga ma ba jarin sassa bace. Tun da
In aka ce an yi final gida, in aka ce an yi final gida da gida, to wa zai zo kallo?
Eh, haka ne kuma in da wannan da wannan, amma dai ya san ba jarin sassa ta kai can ba. Tunda haka mutum biyar an ka tsallake aka kai can.
To Malam Umar, wannan korafi na Gurmaɗa cewa kokowa ce Ali yake yi. Ya kuke ganin akwai wani salo da kuke ganin za ku ɗauki gyara ko kuma wani abu dai na irin wannan korafi na Gurmaɗa ko da yaushe idan Ali ya dambe su ce kokowa ce?
Ba wani salo, idan suna da iyawa su gama yan wasan su, idan wasa ta haɗo su, to kai ya yarda su haɗa jiki da Ali. Kai ya yarda su haɗa jiki da Ali su yi jefa in jefa. Ka gane? Sai su kare yadda haɗa jiki da shi su yi jefa in jefa da sai su yi mai wayo su buge shi tunda sun ce rikon sa ne.
Eh, Malam Umar, da yake lokacin namu dan takaitacce ne. Wannan wasa na sarauta, kamar yadda na gaya maka dai, an yi shi an gama kuma lafiya. Wai me yafi baka sha'awa a wannan wasa na sarauta?
Abin da ya bani sha'awa. Tun ga kan Jino Ramadan ya bama Auta Mamman. Auta Mamman ya bama Ali Kanin Bello. Shi tila Alasan ma ya bar ma Ali Kanin Bello. To wannan abu shi ya burge. Wanda saboda mutane sun zo sun yi ta rura wuta kar su yarda su ban mai. Sannan abu na biyu da ƙara burge ni, shi kuma ya zo faɗa mai duniya ga abin da ya yi musu, ga dama ga ajanta da sun kai sun ka bar mai. Kuma haka sun burge ni, kuma shi ma ya burge ni. Kuma ya ce in Allah ya kai mu zai shiga, amma shi raka su zai. To kaga wannan abun ya burge ni.
Gaskiya ne. To Malam Umar, muna godiya da lokacin da ka ba mu. Lokacin namu dan takaitacce ne. Za mu rufe wannan shiri da Alhaji Yahaya bin Yusuf Kasa Ankari. Yanzu mun saurari Alhaji Umar Sokoto, duka ne daga jihar Sokoto, wancan ɓangaren Gurmada daga jihar Sokoto da kuma shi Malam Umar shi ma daga jihar Sokoto, wanda muka tattauna da su yanzu a wannan shiri namu. Kuma shiri ne wanda yakan tattauna da dukkan abin da ya shafi wasan damben gargajiya. Damben sarauta dai kamar yadda ku gani an yi lafiya an gama lafiya. Kuma kamar yadda Gurmaɗa suke korafi cewa in ba su manta ba fa Gurmaɗa su suka riƙe sarautar nan wajen shekara 2 zuwa 3 suna wannan dambe na sarauta. Kuma yanzu sarauta ta koma ɓangaren Jamus. To za mu iya cewa dai ga dukkan wani lokacin da za a sake fafata wannan sarauta, za mu iya ƙara cewa Allah ya ba mai rabo sa'a. Kuma wannan dambe na sarauta dambe ne dama wanda yake ɗaukar hankali, wanda yake jan hankali, wanda yake ɗaukar hankalin duniya. Domin muna fata, muna addu'a a koda wani lokaci irin wannan wasa na sarauta ya kai matsayi irin na wasanni na duniya, musamman wasanni na gargajiya irin su kokowa a ƙasar Nijar da Senegal da Kamaru da Chadi, inda kokowa ta zama abin sha'awa da burgewa a idon duniya. To haka muke fata ita ma damben ta zama abin tsari, abin koyi, kuma abin sha'awa ga duniya. Kuma muna fata, muna addu'a ga masu madafun iko, musamman 'yan siyasa da masu hannu da shuni da kuma kamfanoni, su shigo kai tsaye domin ba da gudunmawarsu a irin wannan wasa na sarauta, wanda za mu iya cewa kusan shine ɗaya tilo a Najeriya a wanda damben da ake yi a shekara wanda yake ɗaukar hankalin 'yan kallo kuma yake burge mutane. Bayan wasanni da ake fafata na gasa na kuɗaɗe a wurare daban-daban, to na san wannan wasa na dambe na sarauta yana daga cikin wasan da yake ɗaukar hankalin 'yan kallo.
To yanzu haka bare muna neman Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari domin mu rufe wannan shiri da shi, mu ji ra'ayinsa, mu ji me zai ce, duk da cewa dai akwai ƙorafe-ƙorafe a tare da shi. Za mu ji yadda zai kare kansa ko kuma yadda zai kalli irin wannan ƙorafe-ƙorafe da mutane suke yi, da kuma wasu wanda suke ganin cewa a matsayinsa na shugaba na Gurmaɗa aka yi wannan final aka gama bai halarci wannan final ba. To ko menene ya sa a matsayinsa na shugaba? To ga Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari nan dai mun same shi a wayar tafi da gidanka. Alhaji Yahaya, barkanka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, Aliyu Muhammad.
Barka da ƙoƙari.
Allah masha Allah, alhamdulillah.
To yanzu muna tare da kai, duniya na tare da kai, duk da na faɗi suna dai zan so ka ɗan gabatar da suna.
Ok, suna na Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, chairman na Gurmaɗa kasa.
To Alhaji Yahaya, za mu ɗan tattauna musamman akan abin da ya shafi wasa na sarauta da aka yi a jihar Kano, wanda aka fafata dambe tsakanin ɗan kuɗan Gurmaɗa, wato dogon dogon Mai Takwasara, da Ali Kanin Bello na ɓangaren Jamus, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Ali Kanin Bello nasara ya ɗauki wannan sarauta. Kuma damun sarautar nan tana ɓangaren sa ne, kuma ya ƙara lashe wannan sarauta. Sai dai akwai ƙorafi, Alhaji bin Yusuf Kash Ankari, daga ɓangaren ka na Gurmaɗa. Zan so in kalli ko in ji yadda zaka kare kanka game da wannan batu. Ana ganin ka a matsayinka na shugaba na Gurmaɗa, kuma waɗannan yara 'ya'yanka ne gaba ɗaya. Na farko an zarge ka ma da rashin zuwa wannan wasa a yi a gabanka. Ko menene yasa?
To alhamdulillah, aka ce ai mutumin da ya ɗauki gishiri ya yi mana shiga ruwa bale wanda kita ce. Eh?
Haka ne.
Yanzu a matsayina na shugaba Aliyu Muhammad, ya kamata a ce idan za a yi abu shi wai to gayyata na kamata a yi ko ne kamata in gayyata?
Na'am.
Ita ƙungiyar ce bata gayyace mu ba.
A ai ana ganin Alhaji Yahaya, a matsayinka na shugaba, ai kai yanzu ai sai dai kai gayya, ba wai a gayyace ka ba. Sai dai kai ka gayyata a matsayin wanda za a fafata wasa da ɗanka. Sai dai kai ka gayyata, ba wai a gayyace ka ba.
Amma ka san aka ce Aliyu Muhammad, da mutumin da aka gayyata da wanda ya gayyata, wani ne fi jin daɗi idan ya je? Kaga ya kamata a ce Mamman Bashir Ɗan Liti lokacin da za a yi wasa, na san da ɗana za a yi, kuma alhamdulillah masha Allah ɗana lokacin da zai tafi ya biyo inda nake ya gaya min cewa ga abin da yake tafiya, kuma na san da ce na yi mai addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ya sa'a kuma ya ba mai rabo duka.
Haka ne.
Kuma bayan ko ban je ba na tura makarabai na sun je wurin.
To yanzu in na fahimce ka, rashin gayyatar ka ne hana ka zuwa wannan wasa na sarauta a yi a gabanka a matsayinka na shugaba, wanda za mu iya cewa wannan wasa shine ɗaya tilo a shekara wanda yana daga cikin kuma wasan da yake ɗaukar hankali a duniya. Rashin gayyatar ne yasa baka je ba, ko kuma dai akwai wani abu daban wanda kake so ka faɗa?
A ba wani abin da ke son faɗa, ba abin da rashin gayyata yana daga cikin ɗaya abin da ya sa ban je ba, saboda abin da ya sa ka ga yanzu kaman kai ne Aliyu Muhammad, idan za a yi suna gidanka, ko ba haka ba ne? Haka za a yi suna gidanka in gayyace ni ai zan je. Ko ba haka ba? Yau ko kai yau duniya ko uwar ku da uban ku da mutum inda saka cikin harkar ki ba, ai ba za ka shiga ba.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
To mu muna mu ba mu da ƙalubale game da tafiyar wasa da kudu da arewa da gurmada. Duk wani mai gidan damben Najeriya namu ne. Duk wani mai gidan damben Najeriya namu ne, kuma mu wasan nan da muke so, muna son wasan nan ya ci gaba. Ko ba haka ba? Muna son Allah ya subhanahu wataala shiga cikin al'amarin wasan nan, Allah ya ƙarfafa shi. Dan idan Allah ya ƙarfafa wasan nan, kaga mu su ƙungiyoyin da suke ganin kamar mu ba bakin komai ba ne, kuma a wajen su mu mun tabbatar cewa sun yi mu jin daɗi. Saboda ko suke cewa su suna kalubalanta, su ne suke da yan wasa, su suke yi wahalar yan wasa. A'a, ba wani mai gidan mai cewa shi ke wahalar yan wasan da idan ɗan wasa ke wahalar ci. Saboda idan ɗan wasa bai buga ba, ba za a ba samu ba. Mu ko mu ne za mu je mu nemo mu ba dan wasa. Ba wani ɗan wasan Najeriya da yake cewa ya ɗauki kuɗi ko kuma yana tara ma kulub ɗin shi kuɗi, babu shi. Sai dai kulub ne ke nemo ya bashi.
Alhaji Yahaya, akwai batu na tun kafin a fara wannan wasa na sarauta, wanda ku kanku ba ku yi tsammanin kila ɗanku zai kawo wannan matsayi ɗin ba. Yawanci an zarge ku da cewa kun hana 'ya'yan wasan ku, wato 'yan wasan ku na ɓangaren Gurmaɗa zuwa wannan damben sarauta. Shi ma dogon Mai Takwasara ɗin ya yi kunnen ƙashi ne ya bijire muku har ya kawo wannan matsayi.
Me gaskiya wannan batu?
A wannan magana Aliyu Muhammad kwacewa ma hana 'yan wasan zuwa dambar sarauta har ya yake. Har ni ma ka tambaye majority 'yan wasan suka je, na ɗauki kuɗi na na kuɗi na jiki na ɗauka na ba su kuɗin mota domin su je wurin buga wasa. Ka san ɗa ne dai ko ka haife shi ba ka haifi halinsa ba. Ko ba haka ba? Mu yanzu kaga duk abin da za a rubi za a ga kamar abu ne wanda ba musu ko wani abu, a'a. Mu muna ƙarfafa ƙarfin gwiwa ga 'yan wasan su je su buga. Ni dai ban ce wani ba. Ni dai ban ce ka tambayi duk ɗan wasa na gurma da ka tambaye shi. Ni na taɓa ce mishi kada ya je gidan wani ya buga wasa? Babu. Ko kuma a'a, wanda wani ɗan wasa ne zai je ya buga wasa a wani gida kiran zai je ya ce mini bai da kuɗin mota ban bashi ba. Na kalubalanci duk ɗan wasan gurmada wanda ya ce ya zuwa buga wasa a wani gida, ni Alhaji ya yanke mishi bai zai je ba, amma ina da wani ƙalubale a nawu na kaina na cewa da ni Aliyu Muhammad nikan kira 'yan dambe suna wani gida in ce yau ina buƙatar damban ka wuri kaza. Ka gani dan damba in ya zo dan kansa, in bai zo ba dan kansa, ni dai a matsayin shugaba na ba da umarni ina buƙatar shi. In dai wannan ne laifi na shi ne laifi, amma ba dan damban da zai cewa na taɓa na zuwa wani gida, babu shi.
Alhaji Yahaya, akwai kusan za mu iya cewa wannan damba na sarauta ya ɗauki hankalin duniya. Mun san kun yi tsammani ko kun so a ce wannan sarauta ta zo ta dawo Gurmaɗa, wanda alamu ya nuna cewa kuna buƙatar, kuna son sarautar nan sosai ta zama tana ɓangaren Gurmaɗa. An ga a lokacin wannan wasa kusan za mu iya cewa an yi duka abin da aka yi a cikin fili, kun yi duk bakin abin da za ku yi na addu'a da ma wasu ana ganin wani abu ma ana ganin kamar an kauce hanya. Wai me ya abin ya faru haka ne?
To ka san duk wanda ake wa aihuwa ne mai mutuwa. Wallahi ka san duk da yanda ake cewa ake buƙata ko addu'a da wani abu a ce kaza kaza, wallahi duk abin da zaka iya yi abu dai daga wurin Allah, baka isa ka juya ma Allah abin da ya tashi. Saboda shi da adam azizi ne, faɗa ana cika na Ubangiji ne. Amma ka san duk abin da kake so daban, abin da Allah yake so yi daban.
Haka yake.
Baka isa ka juya lamarin Allah ba, amma idan son mu ne mu yan adam, a kai ka san kowa da kai ka san kowa idan ya yi son dan shi da wani. Kuma aka ce mutum wanda yake son uwa wa yake doka, mai son uwa ya yake doka ba. Da haka ka san tabbata na yi son ɗana ya samu abu da ɗan wani. Amma idan an koma ta harkar supporter ta abin nan ta abin da duk mu duka abin da ya haɗa mu ya yi abin da ya raba mu, duk muka musulmai ne. Abu wannan wasa ne na nishaɗi. Amma kai ka yi son Aliyu Muhammad, na yi son dogon dogo ya ci takobin nan bisa ga Ali Kanin Bello. Amma da ke Ali Kanin Bello Allah ya bato na taya shi murna, Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya shi.
Yawanci an ga wannan dambe na sarauta kamar yadda na faɗa da farko, Allah ya ba Alƙanin Bello nasara. A kwanan nan an ga Alƙanin Bello ya fito ya yi wani tattaunawa inda ya yi batun cewa wannan dambe na sarauta ko shekara mai zuwa ma yana hannun Jamus. Kun ɗau shekaru kuna riƙe wannan dambe na sarauta, to amma sai gashi wannan karo ya kubuce muku sau ɗaya, ya kubuce muku sau biyu, ga kuma karo na uku ma shi Alƙanin Bello ya ƙara fitowa ya ce shi ma wannan karo na uku nan zai ƙara kubuce muku. Ya za mu iya cewa kamar kun haƙura da wannan damben sarauta, kun haƙura da wannan sarauta kenan ta kubuce a hannun Gurmaɗa?
To ai Aliyu Muhammad Alƙalin ya faɗa abin da bai tabbata. Tabbacin wannan abu sai Allah. Amma shi ya sani insha Allah in Allah ya yarda. Ba wai ni da ba ni na ba yin Allah. Alƙalin Bello insha Allah in Allah ya da sarauta dai in ya yi ya yi, in bai yi ba kuma ya yi, insha Allah daga bana za ta yi shi insha Allah. Saboda mu abin da yasa nake wannan, muna da zarafin yara wa'anda yake mun tabbatar da shekarar bana karin su bai amma in Allah ya so yarda. Ina so rufin asiri kan yana son abu wa'in yara kanana kasu rinka banza da shi ya ce ya bar dambe. Amma insha Allah in Allah ya da ko in Allah shekara mai zuwa ko kwata final ba zai kai ba insha Allah.
Akwai dan wasan ku da ya kai final ɗin shine Dogon Dogo. Akwai 'yan wasan ku da yawa wanda suka tsallake suka faɗi, wani kuma ya samu larura. Wai wa kuka so a ce ya kai wannan final ɗin ne?
Dodon shi.
Wane ne?
Dodon Alƙalin Bello.
Wane ne dodonsa?
Yayan Tarasa.
Shi kuka so a ce ya kai final?
Wallahi mun so a ce yayan Tarasa ya kai final. Saboda bari in gaya ma wannan damban da aka yi tsakanin Ali Kanin Bello Dogon Dogo. Ai shi Dogon Dogo ya ki tsayi ne ya kwantar da hankalin shi, zuciya ta karye ne. Ai in ka diba turmin farko duk.
Abin da ya kamata ya alƙalin bala ai ya mai. Kuma kai kana dubin damban na turmi na ji, ai shi mun san dogon dogon sarewa yi. Ya sare ne, ba wai a'a, ba wai kwazon alƙal sarewa yarin yayi. Zuciya ta sare. Da ya tsaya irin yadda aka turmin farko aka yi na biyu, a insha Allah kai ka san alƙalin ba zai kai labari ba. Amma ka san kawai faɗi ne ga naka, kai dai abin da ka roƙa ne ga Ubangiji, abin da Allah Ubangiji zai saka manci.
Alhaji Yahaya, yanzu in na fahimce ka a batun da kai a yanzu, sarauta kenan daga wannan shekara ta bar hannun Jamus kenan, Jamus sun ba su sake riƙe wannan takobi ba kenan?
Insha Allah, in Allah ya daga wannan shekara Ali, insha Allah daga wannan shekara takobi in Allah ya bar gidan.
Bayan tsawon shekarun da ta yi a Gurmaɗa?
Eh, za ta koma Gurmaɗan ta yi. Kuma shi yana maganan cewa gashi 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 ko ya ce ko mu yanzu Allah da tsohon sarki ma za mu ɗauko mu bashi, shi zai sake dawowa ta kome shi.
Waye tsohon sarki?
Ya sani doranci.
Waye? A sai ka faɗa.
Eh, garkuwa.
Garkuwan Cindo.
Sarki mai tuta uku.
Alhaji Yahaya, na san
Duk abin da alƙalin Bello zuwa garkuwa zuwa aikin banza ne. Saboda mutum a garkuwa ɗana yana cikin lokacin ke cikin irin garkuwa ke walakantar da shi. Amma yanzu duk abu ko ya buge garkuwa ai suna bai suna ba ai.
Alhaji Yahaya.
Garkuwa eh.
Eh, na san ko baka samu zuwa damban sarautar nan ba, ka kalla a wayar tafi da gidanka.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya faru. A ƙarshe, saboda lokacin namu ɗan takaitacce ne, wai me yafi baka sha'awa? Menene yafi baka sha'awa a wannan wasa da aka fafata na sarauta? Har daga tunda aka fara wasan har zuwa ranar da aka yi final, aka naɗa sarki, aka naɗa ɗan galadima, da kyaututtukan da aka ba su, menene yafi baka sha'awa a wannan tafiya gaba ɗaya?
Wallahi alhamdulillah, ina jinjina ma Muhammad Bashir Ɗanbiki bisa ga wannan wasan da ya hada, aka yi lafiya aka tashi lafiya. Kuma wasa ya yi, saboda abin da duk babu abin da ake samun wasa a yi abin nan kai alkawari ka cika. Kuma yaran nan sun samu amfani, sannan irin dandazon al'umma suka halarci wannan wurin wasa namu na gargajiya, an halarci wurin, abin ya burge ni kuma ya bani shawa. Wallahi ba abin da za mu ce mun burge, sai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Kuma ni daga bana insha Allah za mu tsaya mu tsara wasannin gargajiya da sauran damben sarauta. Zan aje mu dan wasa na, in Allah ya so da shekara mai zuwa in mota aka sa, in shi dan wasa na ya ci sarauta, zan kara mai wata mota.
Shekara mai zuwa kenan.
Shekara mai zuwa in Allah zai musu albishir, in dai dan wasa na ya kawo mini wannan sarauta, to ya kowane ne cikin ya ci mota.
Idan ba dan wasan ka ne ya ci ba, kuma me zaka bashi?
To ai dan wasa na banda Jamus ko Kudu, ai ba yan kulab dina ba ne. Kulab dina nake magana.
A matsayinka na wanda kake ƙoƙari ka taimaka wannan wasa na gargajiya, akila kamar yadda ka ga mun kalli irin Alhaji Kabiru Dagazo, wanda yake ƙasar Nijar ma ya kawo buhunan shinkafa ya ba da kowane ɓangare. Kuma ba za ku ƙoƙari ku ga kun koyi da irin waɗannan mutane ba?
A ni dai gaskiya ni dai game da wannan damben sarautar ne ba wani maganan koyi ko wani kulab ɗina zama. Kuma su ne wa albai. Shi Alhaji Kabiru nan gare wani kulab yake. Shi yana ƙarfafa ma ba wani kulab yake ba, san kulab din shi ba.
A shi Shi kowa nasa ne.
Jamus ne ko Kudu ko Arewa. A bai da aƙida kenan. Ko a musulunci ko da aƙida shi, mutum bai da aƙida ai sai ya ƙyale shi. Mu ko a musulunci ko da aƙida shi.
To amma kaga ko da wani ɓangare yake, ai bai fito ya nuna ɓangaren sa ba, kuma ya yi bawa kowa kowanne ɓangare, ya ba Jamus, ya bawa kuma Gurma da din ma.
To ai da kai to a san aƙida ka ko kana ka ba da a ce wannan aƙida ka ne, saboda kaga yanzu idan mu ba mu san shi ba kuje ba ne ko Jamus ko Gurmada. Ka gane, amma a matsayin shi na shugaba ko a matsayin shi na mutum wanda yake taimaka ma al'umma, ya kamata mu san me ya a cikin sa. Ka gane ko mu sa ai waje, ka gane ko da masu gidajen dambe, mun san masu gidajen dambe irin ƙungiyoyin dambe za su suna sa Kudu, Jamus, Gurmada, amma kowane mai gidan dambe mun sa aƙidarsa, sai dai kawai ba zai faɗa ba. Kowane mai gidan dambe mun sa aƙidarsa. Yanzu kamar ga ka Aliyu Muhammad. Ake dan jarida ne kuma na kowa ne. Amma mun sa aƙidar Jamus kake yi.
A'a, ya saka aƙidar Jamus yake. Alhaji ya muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Muna godiya, kuma za mu sake lalabar ka domin wani lokaci kuma wanda ba wannan ba.
Ba damuwa.
Yawa. To Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari kenan, shugaban Gurmaɗa na ƙasa baki ɗaya. Muka tattauna da shi a cikin wannan shiri namu na Faɗi Ra'ayinka. Kuma kamar yadda kuka sani, an fafata wasa na damben sarauta, kuma Allah ba Sarki Ali Kanin Bello nasara, ya zama sarkin dambe. Kuma Za mu ƙara kawo wani shiri a wani lokaci wanda ba wannan ba. Kamar yadda ku sani dai, kamar yadda ku saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Kuma akwai ajo na ɗan Alin Bata Isakka wanda za a gabatar a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓanɓarewa, wanda shi ma akwai gagaruman wasanni wanda za a fafata daga ɓangaren kudu, Gurumada da kuma Jamus, wanda ba za mu iya cewa komai ba sai dai mu ce kada ka bari a baka labari a wannan rana ta ajan ɗan Alin Bata Isakka na ɓangaren kudu, wanda a yanzu haka akwai wasanni kamar damban wato autan na Aisha wanda za a fafata da shi da cikin biyu dai damban, ko a yi kullum a fafata da a yi kullum, ko kuma a fafata da 'yar mage. Cikin biyu autan na Aisha zai daki ɗaya, ko kuma a ɗauko wato aljanin Bahagon Nasarawa a fafata da shi, ko kuma Bahagon Ramadan. Cikin uku hudun nan da na lissafa, wata na Aisha dole sai ya bugi ɗaya a wannan rana ta ajan ɗan Alin Bata Isakka. Sannan akwai Dogon Sisko na ɓangaren wato kudu da kuma ɗan Aliyun ɗan Shago na ɓangaren Jamus. Shi ma akwai wannan wasa wanda za a fafata a wannan rana ta Ladi a gidan damin Idris ɗan Barewa da ke Marbanyanya. Masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku. Kamar kullum, kamar yadda aka saba da suna na Ali Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.